Yin wannan sirrin. Akwai abubuwa ƙwaya biyar wanda su ne zan faɗa, sannan kuma in faɗi sirrin. Daga cikin abubuwan da za su faru da kai, abin da muna yawan magana a kan shi shine wato kashfi kenan, alkashf annurani, wanda za a dinga sanar da kai abu a mafarki. In abu zai faru muhimmi a cikin rayuwa, ba lallai sai rayuwarka ba, za a dinga nuna maka ko da a mafarki ne zaka dinga gani. Sai abun ya faru sai kaga ai wannan na gani lokaci kaza. Har ila yau ana samun ƙuwwa baɗiniyya, wato ƙarfin baɗini na mutum. Mutum yana da zahiri, yana da baɗini. To baɗininsa zai sami ƙarfi, wanda wannan baɗinin ai shine yake mu'amala da wato ilimai na ɓoye wanda ake samun su ta hanya ilhama. To sannan kuma ba yadda za a yi shaiɗan ya tsaya a gaban ka face sai ya ƙone. Eh, ba yanda za a yi shaiɗan ya tsaya a gaban ka face sai ya ƙone. To kaga wannan shi ma abu ne da muna da tsananin buƙatar sa a ɓangaren maza da ɓangaren mata duka. Ba wanda ba a kamun kuka a ce mutum ya ce an ce iska sun shiga wai cikin al'amuransa, suna hargitsa masa abubuwa. Da mata su ma su ce in an bijiro aure ko da yaushe wannan sai abu ya lalace, in wannan ya zo an ce za a yi aure sai abu ya lalace. Ko aljanu ma suna tashi su make mace ta dinga maganganu daban-daban. To wannan aikin idan mutum yana yin shi, shaiɗanu suna ƙonewa. Wannan fa shaiɗanun ana ƙona su wallahi, ana ƙonewa, mutum ya rabu da su gaba ɗaya. Ko a wannan satin, wata da daɗewa ta taɓa kira na tana mun ƙorafin aljanu. Na ce su aljanu da gaske ne baku musu, in kun musu da gaske za su muku. Sai a ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To sai na ce mata ta yi ayatul kursi 100,000. Na ce kafin ta gama za su ƙone da izinin Allah. Kwanan nan da gyara layin nan nawa ta kira ni, na manta ma wallahi. Ta ce min ita ce wadda na bata ayatul kursi 100,000, wallahi sai da aka nuna mata gashi a mafarki aljanu suna ƙonewa, kuma bata gama ba. To wannan shi ma yana ƙona aljanu. Sannan kuma daɗin daɗawa, duk maƙiyin da ya tsaya a gaban ka yake nema ya ga bayan ka ko yake nema ya saka cikin takura ko wani matsatsi, to wallahi tallahi ya jawo kansa masifa, ya jawo kansa faɗa da transformer. Eh, maza maza ya fita a rayuwarka, in ba haka ba ya ɗanɗana. Sannan zaka dinga samun karɓuwa a gurin halitta, ma'ana zaka dinga samun biyayya, ana jin maganar ka. In wata alfarma kake nema a maka, in ka je gun mutane kaga suna girmama ka da shauransu. Yauwa, saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da mutum za su faru da shi idan yana yin wannan aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan aiki zaka iya saka shi a wata sau ɗaya, a wata sau ɗaya, amma da daddare ake yi, da daddare ake yi. Kuma daɗi akan abin da na faɗa, ana biyan buƙata da wannan aikin. Yana sa mutum ya samu ijaba ta addu'a, sannan yana gaggauto da aure, sannan yana jawo alkhairai da amfani, kuma yana ije sharrori da abubuwan cuta. Kai sun ce fa'idodin wannan sirrin la tuhsa, ba a iyakance ta, ba a iyakancewa. Saboda haka da daddare ake yi. Zaka iya sa shi a wata sau ɗaya kana yi. Da daddare zaka yi sallah raka'a biyu, ka karanta surar da kaga dama. Wannan buƙatun da na lissafo, in duka zaka niyyance su, in kuma wasu ne a ciki kake da su sai ka saka. To sai ka karanta wannan ayar ƙafa 101,000: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amra, qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Yawwa, to wannan ayar zaka karanta: wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, Inna Allaha balighu amri, ko a Warshu ne ina ga ake cewa inna Allaha balighu amri, ay inna Allaha balighu amri ba. To ita mutum zai karanta aya ta 3 cikin suratul Talaq kenan ko? Yawwa, aya ta 3 cikin suratul Talaq. Man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh, inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. To haka za a karanta ta ƙafa 1100. Yawwa, inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara, daga man yatawakkal, haka za a karanta ta 1100. Allah tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Assalam.